الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Ya ce to amma masoya juna suna iya zama maƙiya. In ka ga ba su zama maƙiya ɗin nan ba, to sai wannan da suka zama masu bin dokokin Allah. Saboda haka kina soyayya da ƙawarki, ki ta zo ta zama maƙiyarki, wannan ba abin mamaki ba ne. An-Nadr bin Haris shi kuma adawar shi da Annabi Muhammad, daga lokacin da manzon Allah ya bashi umarni ya zo ya kira danginsa na kusa su zo a yi abinci, a yi walima.
وأنذر عشيرتك الأقربين.
To lokacin da wannan ayan Allah ya gaya masa haka, to daga lokacin shi kuma ya fara takun saƙa, wato na adawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A can wani sura ma, idan Annabi Muhammad idan ya zo ya karanta masahabbai, ya karanta musu kisan Annabi Hudu, ya karanta musu kisan Annabi Salihu, ai duka Larabawa ne. Sai shi An-Nadr bin Haris sai zo ya ce, kai, ku rabu da shi, ku zo ni zan ba ku tarihin mutanen Fasha, wato mutanen Farisa na wancan lokacin. Saboda shi yana da ilimi kuma yana yawo, kuma dukkan wuraren Rumawa, Farisawa ya shiga wajen, kuma yana da ilimi. Sai ya ce a bashi littattafansu na tarihin sarakunansu, sai ya je ya karanta, wanda Turawa suke kira encyclopedia. Kun gane ko? Wa dalilan, wato sai je karanta littafi, ya karanta shi tas, sai zo ya ce ba ga breaking news, wato ga labari da dumi-dumi. Labarin Muhammadu ai tsohon labari ne, tatsuniya ne na mutanen farko. Ni kuma labari na gashi nan, ga Farisa kuna kallo, labari da dumi-dumi ne. Sai ya karanta. Wannan kaɗan daga cikin adawarsu na irga, amma can gaba zan je in buɗe menene adawarsa tsakaninsa. Na ce An-Nadr bin Uqbatu ibnu Abi Mu'aitin, wanda ya auri jatuman Sayyidina Uthman, yana son manzon Allah, amma daga baya ya zama ashaddul, wato ya zama makiyin manzon Allah. Shine fa ya kai ga wanda in an tambaye ku wa ya ɗaura ma manzon Allah tumbi na raƙumi, sunan shi za ku kira. Idan ya ɗibo shara, akwai ranar da ya ɗibo sharan kashin dabbobi, dattin gidansa, ya ɗibo ya zo zai zo ya zuba a ƙofan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka duba tsakanin shi fa gida biyu ne tsakani. Daga can ya tsallake ya zo, maimakon ya je dustbin ya zubar, sai ya tsallake ya zo har ƙofan manzon Allah zai zubar. Sayyidina Ali sai gashi nan ya fito, ya ce, kai, ya za ka yi ka zubar? Ya ce, kai yaro, rufe min baki, talakawan banza, talakawan wofi, kai ba komai ba ne. Ni da babanka ma bai ishe ni ba, bellanta na kai yaro ƙarami, rufe min baki. To shine shi Sayyidina Ali ya gaya masa, a kalman da ya faɗa aka saukar da aya, afa man kana mu'mina.
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا.
To wannan exchanging word, wannan canjin baki da suka yi da Sayyidina Ali, Uqbatu Ibnu Abi Mu'aitin, dalilin shi aka saukar da wannan aya.
لا يستوون.
Allah ya ce zaka hada wanda bai yarda da Allah ba?
أفمن كان مؤمنا.
Yanzu zaka sa wanda ya zama mumini
كمن كان فاسقا.
Mumini ya yarda da Allah, ya yarda da manzan Allah, sannan in zai ci abinci zai ce bismillahi, in zai zauna zai ce bismillahi, in zai kwanta zai ce bismillahi, in zai tashi zai ce bismillahi, in azahar yayi zai yi azahar, in la'asar yayi zai yi la'asar, in magariba yayi za ta yi magariba, in isha'i yayi za ta yi magariba. Daidai yake da wanda zai ci mushe ya zagi Allah, ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sa'annan kuma ya nuna cewa addinin musuluncin nan ma addini ne ba addini ne ba addinin gaskiya ba ne.
لا يستوون.
Allah ya ce bai yiwuwa. In ka ce dai zai yiwu, Allah ya ce to ni a wajena da mai faɗan gaskiya bai zai yiwu ba, in ji Allah.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Allah ya ce a suratul qalami, Allah ya ce: afa naj'alul muslimina, yanzu zaka sanya musulmi wanda in zai yi abu zai tsuguna yayi, in zai yi fitsari zai tsuguna yayi fitsarin, ko zai shiga bayan ɗaki ba zai dinga surutu ba, in zai shiga bayan ɗaki sai ya gama bawalin shi, in ya fito kuma ya ce zai shiga bayan ɗaki zai ce bismillahi allahumma inni a'udhu bika min al-kubusi wal kaba'isi, ya fito kuma ya ce gufranaka, zaka hada shi da wanda baya yin wannan?